Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Malam da Hajiya suka kirawo ɗan Malam har ya shiga ɗakin Amina. Waɗannan kayan waye zai kauda miki? Ke banda ƙazanta baki iya komai ba ne? Amina ke daɗa kai cikin mamaki ce, eh fa kika ce. Sai ta ƙara saka kuka, cikin kuka take ce, ni ban iya ba. A gidan ma Hamida ce take mun ko mamanmu. Ga lalaye yana kallon ta, a ransa yana auna yadda aka gurgunta rayuwarsa da aka aura masa wannan yarinyar. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ƙofar toilet ya nuna mata yana faɗin, maza ki tashi ki shiga ki sa ruwan ki wanke zarnin fitsari, sannan ki tabbatar da kin yi wanka, sannan ki zo ki sauya kayan da ke jikinki. Kasa tashi tai sai da ya daka mata tsawa sannan ta miƙe. Jikinta na rawa cikin haushi ce, dalla cire wannan hijabin, sai wari yake. Tun jiya abu na jikinki baki cire ba saboda ƙazanta. Ba za ta yi mai musu ba, na farko tana tsoron rashin imaninsa, na biyu kuma maganar Abba da ya ce in ta mai gaddama bai yafe mata ba. Hijabin ta cire ta tsaya tsumi-tsumi tana kallon ƙasa. Toilet ɗin ya nuna mata yana faɗin, oya shiga. Tafiya ta fara yi sai jiri ya kwashe ta za ta faɗi. Da hanzari ya saka hannu ya riƙe hannunta kafin ya sake ta ta faɗa kan gado. Cikin mamaki yake kallon ta tana kuka dafa da cikinta tana faɗin, wayyo cikina. Kai tsaye ya ce, yunwa ko? Kamar tana jira ta ɗaga mai kai. Yar dariya ya kafin ya ce, ai ita yunwa ba a mata iskanci. Duk taurin kanki ai gashi nan ta koya miki hankali. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin ta bisa da kallo. A ranta tana addu'a da fatan Allah ya sa abinci zai kawo mata domin ta kusa rasuwa. Sakina na zaune inda Umar ya barta ta ga ya sake fitowa. Cikin mamakinta sai ta ga ya nufi dining ya ɗauki ƙaton mug ya tsiyaya ruwan tea ya saka madara da Milo sai siga. Bata iya shiru ba sai da ta ce, Habibi, yau kuma tea zaka sha da madara? Saninsa tun a baya madara bata wani dame sa ba. Bai mata magana ba ta ga ya ɗauki mug ɗin ya nufi ɗakin da Amina take wajen. Wajen kallonsa kaɗan ya rage bata faɗo daga kan kujera ba. Sai ta ga shigarsa sannan ta maida kallonta a cikin ranta tana faɗin kan uba. Shi kuwa yana shiga ya iska Amina inda ya barta. Tana kwanshe numfashi sama-sama. Kai tsaye ce, tashi zaune. Ba musu ta miƙe tana wani karya wuya saboda yunwa. Miƙa mata kofin yayi ta karɓa tana lanƙwashewa. Cikin bada umarni ce, shanye shi yanzu. Ba musu ta kafa kai ta fara sha jikinta da hannunta na rawa. Lokaci ɗaya yana tsaye ya jingina da wardrobe ɗin ɗaki. Yana binta da kallo, ganin yadda jikinta ke rawa ya san ta ci ubanta da yunwa. Ya ji daɗin haka, shi fa tana cin darajar masu daraja ne. Amma ba domin haka ba ko za ta mutu ma bata ishe shi kallo ba wallahi. Duk da ƙyanƙyamin ɗakin da yake bai fita ba, yana tsaye yana nazarinta. Abin dariya ya basa da ya ga kamar ƙaramar ƙafarta da ke ɗauke da jan lalle tare da hannayenta. Shi kada Allah ya nuna mai sanda zai kula wannan yarinya wacce ba komai a cikinta sai iskanci da rashin kunya. Yana wannan tunani bai san tashinta ba sai kakarin amai da ya jiyo a toilet. Leka ta yana faɗin, ke me haka? Amina na duƙe cikin toilet tana maida numfashin wahala. Ta ce, ciki na ke juya min. Ta faɗa tana ƙara dafa cikinta saboda yadda yake hautsina mata. Tare da bata ci komai ba shi yasa. Dan malam bai magana ba sai ga Amina ta fito tana sakin layi. Ta sake faɗa saman gadon. Cikin mamaki yake kallon ta ganin har ta gaban rigarta ya fara ɓaci da amai. Haka gefen bakinta zuciyarsa ya ji ta fara tashi. Ya yi saurin matsawa baya yana faɗin, ke me yasa ke kin cika ƙazanta? Aman da kika yi wa zai wanke miki? Sannan ji bakinki da gaban rigarki duk amai. Baki da hankali ne? Ya ƙarasa faɗa yana kau da kansa saboda baya son kallonta. Ƙyama take bashi. Ita kuma ga ciwo ga faɗansa. Kawai sai ta fashe mai da kuka tana faɗin, bani da lafiya. Ko ina ciwo yake min, jiri nake gani. Ɗaura fuska yana faɗin, to ba a nan ba, maza wuce toilet ki tabbatar da kin wanke ƙazantar sannan ki tuɓe kayan jikinki ki yi wanka. Wallahi kada ki bari na dawo na iske ki a haka ranki zai ɓaci. Kukanta ta ƙara volume tana faɗin, wallahi ba zan iya ba. Tsawa ya daka mata lokaci yana faɗin, za ki tashi ki wuce ko sai na saka miki hannu? Tunda kika zo gidan nan kike sa ni magana. Ki yi abin da nace tun kafin na yarda da shawarar zuciyata na kai ki inda ake gyara ma irin ku zama. Ai bai gama magana ba Amina ta miƙe tana kuka ta shiga toilet ɗin kamar ta faɗi. Jikinta ba ƙarfi. Tsaki ya ja ya fice a ransa yana jinjina ƙazanta irin na Amina. Bai gama magana ba Amina ta miƙe tana kuka ta shiga toilet ɗin kamar ta faɗi jikinta ba ƙarfi. Tsaki ya ja ya fice a ransa yana jinjina ƙazanta irin na Amina. Bai taɓa zaton haka take ba. Sakina tana nan inda ya barta tana jiran fitowarsa. Kusa da ita ya je ya zauna yana sauke numfashi. Sai yanzu ya ji ya shaƙi iska, amma ɗakin can wallahi ba wani yanayi mai daɗi. Ganin yadda ya zauna ne ya sa ta gyara zama tana faɗi, me ya faru Habibi?
Bai kalle ta ba ya miƙe yana faɗin, "Abinci yayi saura." Cikin mamakin ta tace, "Mene?" Tana tafiya wajen dining ya ce, "Zuba ma yarinyar can a plate ki shigar mata da shi. Sannan daga yau ki rinƙa dafa abinci da ita, kin ji ko?" Sakina kaɗan ya rage bata danna ma Umar ashar ba. Sai ta tuna mijinta ne, amma sai da ta harare shi kafin ta ce, "Ni ne ma zan girka mata abinci in aika mata da shi ɗaki ko?" Kai tsaye ce, "Haka na ce." Sakina ta kalle shi daga sama har ƙasa kafin ta ce, "Saboda wani dalili? Ka manta kai ka ce matsayina da nata ɗaya ne?" Bai san doguwar magana ya ce, "Saboda ita yarinya ce kuma amana ce a wajenmu." Sakina ta yi shi'a kafin ta ce, "Yarinya kuma suka aura maka ita, amana kuma ai taka ce, ni dai ba wanda ya bani wata amana." Gani yayi za ta raina masa wayo yasa ya ce, "Su ake magana sun aura min ita?" Cikin raini Sakina ya faɗa yanayinsa na sauyawa. Ganin haka yasa ta yi saurin cewa, "Ni fa ba su na ce ba, kawai dai kai ma baka taki adalci ba. Zan dafa abinci, amma wallahi ba zan dafa na bita da shi a ɗaki ba. In ta fito shikenan, in bata fito ba ita ta sani." Tana gama faɗin haka ta miƙe ɗauke da wayarta za ta shige ɗakinta. Ya ɗaga muryarsa yana faɗin, "Ba za ki zuba mata ba kenan?" Jiyowa ce kafin ta kalle shi, duk da ta tsorata da yadda ya haɗe ransa. Amma wallahi ba za ta zauna tana boyi-boyin Amina ba. Yasa kai tsaye ta ce, "Eh, kai ka zuba mata ka kai mata tunda ta zama dolenka, amma ba Sakina ba." Daga haka ta shige ta bar shi ya bi ta da kallo, baya son fitina yasa bai bi ta kanta ba. Ya isa ga kular abinci ya ɗauki plate ya buɗe ya zuba ma Amina daidai, ya rufe ya ɗaukar mata gorar ruwa guda ɗaya. Maganar malam kawai ke tunawa yasa zai taimaka kada cutar yunwa ta yi mata lahani. Fatansa bizarsa ta fito wannan satin ya saka kafa ya tafi, sai ya ga ƙaryar iskanci da kai ta har Sakina sai su kashe junansu, shi ba ruwansa. Sanda ya koma ɗakin ta wanka, sai dai abin haushi kayan jikinta ta maida nan kasan kafet ya ajiye kayan hannunsa yana hararta. Kafin ya magana ta miƙe jikin na rawa tana, "Ban ga kayan ba ne." Ghana must go ɗin ya nuna mata yana faɗin, "Ai kin san kayan ki ne a cikin nan, ko su ma sai na ciro na saka miki." Da sauri ta girgiza kai ta wuce sumi sumi. Wajen jakunkunan ta duka ta buɗe ɗaya ta ga littattafan makaranta ne a ciki, sai ta buɗe ɗayan ta ga kaya ne a goge, sai da ta yi hawaye ta san aikin mamanmu ce ko Hamida. A ranta ta ce, "Allah sarki Hamida da Hanne, ina kewar ku." Wata doguwar riga ta ɗauko na material sai baƙin ɗankwali za ta maida ta rufe ya ce, "Ciro wani hijabin ki cire na jikinki malama." Ba musu ta ciro, a ranta ta ƙudurta ta gama mai gaddama. Ga shi mara imani, ga maganar Abba. A yadda take ɗin nan ba ta fata ta ƙara yin wani abin da Abba zai yitar da ita. Ta yi alƙawarin har abada an daina kai masa ƙararta. Kayan ta dunƙule a cikin hijabinta ta gabansa ta wuce zuwa toilet, can ta sauya kayan ta sake fitowa. Da na hannunta yana ɗakin bai fita ba. Ganin za ta maida masu dattin cikin jakar yasa ya ce, "Ke wai me ke damun ki ne? Masu dattin zaki maida ciki kuma? Mai da su toilet, akwai kwando dogo ki saka a ciki, nan zaki rinƙa tara kayan wankin da kika cire." Sumu sumu ta koma ta saka inda ya ce, sannan ta ƙara fitowa. Abinci ya nuna mata yana faɗin, "Ki zauna ki ci, wannan shine na ƙarshe da zan kawo miki abinci. Ruwanki ne ki fita ki nema, ruwanki ne ki zauna da yunwa. Kin ga dai ishara ko? Ita yunwa ba a yi mata taurin kai." Ba musu ta zauna, dama yunwar take ji. Tea ɗin da ta sha ta amayar da shi. Kama hanyar fita ya kafin ya juyo yana kallon ta. Har ta ja plate ɗin gabarta, hararar ta yayi ta ƙasan ido take kallon sa. Kanta na ƙasa cikin sanyin sa ya ce, "Ki tabbatar kuma kin sanya duka kayan nan cikin wardrobe. Bana son na ƙara ganin sa a nan wajen. Kin ji ko baki ji ba?" Da kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "To." Bai ƙara magana ba ya fice ya ja mata ƙofa. Kamar tana jira ta fara cin faten dankalin hannu baka hannu ƙwarya. Sai da ta ci shi duka ta kora da ruwa sannan ta ƙara sauran tea ɗin ɗazu. Amina har an lashe plate. Sai lokacin ta ji ta dawo daidai. Ajiyar rai ta sauke ta yaye hijabin jikinta. Tana ƙara shan iska. Sai da ta huta sannan ta tashi ta je ta wanke hannu. Ko ta kan plate da kofin bata yi ba ta fara buɗe kayanta. Tana watsa su a ƙasa don ba ta son ya sake shigowa ya gansu. Allah kaɗai ya san mai zai mata in bata yi abin da ya ce ba. Tana tunanin su ya Jafar mugaye ne, sai yanzu take fahimta akwai wanda ya shafe su a mugunta. Ya ɗan malam tana da tabbacin daga shi har shegiyar gajerar matan nan tasa ba su da imani. Gwara ta bi su a sannu a wanye lafiya. A wardrobe ɗin ta saka kayan kamar yadda ya ce, ba komai a cikinsa sai rigar bacci ɗaya da jallabiya guda biyu. Saman madubi kuma sai turaruka. Amina ta matsar da su gefe ta saka kayanta, a ranta tana faɗin, ita 'yar Saudiya bata ajiye kayanta a nan ba kenan. Har da littattafan makaranta da takalma da jakar duk cikin wardrobe da tusa su. Ta haɗa da Ghana must go ɗin duka ta tura. Kada dai ya zo ya gani kafin ta gama bayanta ya ƙage. Ta koma ta zauna bakin gado tana tuna Hamida, a fili ta furta, "Allah sarki Hamida, kin sha faɗa min wata rana baki tare da ni zan tuna da ke. Sai gashi kaddarar da ta raba ni da ke ko kwana ɗaya ban yi ba cikin ta ba na tuna da ke Hamida." Sai hawaye.
Ta tabbata da Hamida tana tare da ita duk wannan aikin za ta yi. Kan gado ta koma ta dunƙule tana kukanta na fama. Sai da ta ji sanyi ya ishe ta sannan ta tuna ba ta yi sallar magariba da isha ba. Dole ta miƙe ta koma toilet ɗin ta ɗauro alwala. Ta zo daidai gabas ta yi sallar ta. Tana idarwa ta kwanta nan saman kafet ɗin tana tunanin rayuwarta a wannan gidan. Sai kuma ta fara kuka, kewar yaya ta ishe ta, sai kuma ta ji mutuwar ta dawo mata sabuwa, sai kuma ta tuna da mamanmu da su Hamida. Sai kuka wiwi har bacci ya kwashe ta, tana kuka bata sani ba. Da safe tana tashi da plate da kofuna ta ci karo, tana idar da sallar asuba ta makara. Sai da gari ya waye ta tashi ta ɗauke duka har da gorar ruwa, ta fara tunanin inda za ta kai, domin in wannan ɗan bala'in ya zo ya gani kashinta ai ya bushe. Yanke shawara ta yi ta fita ta kai kicin, daman ya sa mata suna wai ƙazama, ai in ya ga wannan sai ya ƙara kiranta da hujja. Ko da ta fita shiru falon ba kowa, sai da ta leƙa ta tabbatar ba kowa sannan ta fara tafiya saɗaf saɗaf zuwa kicin. Ai ta san hanyar tunda sun taɓa zuwa. Tana shiga kicin ɗin nan ma ba kowa, sai dai tas kicin ɗin ba datti kamar ba girki a wajen. Saman cabinet ɗin kicin ta ajiye kayan hannunta ta juyo kenan za ta fito, suka kusa cin karo da Sakina da ta ganta sai da gabanta ya faɗi. Ta ja baya tana zara idanu. Sakina sanye da riga da wando na falazo. Ta kalli Amina daga sama har ƙasa cikin ƙasƙanci kafin ta ce, "Me ya kawo ki kicin ɗina?" Amina ta kalle ta, ta so ta ce bata sani ba amma kuma bata da wani ƙarfin gwiwa yanzu. Ta kanta take yasa bata ce komai ba. Ta raɓa ta gefenta za ta fita. Ran Sakina ya ɓaci ta finciki hijabinta ta dawo da ita baya. Ta shaƙe mata wuyan hijabi tana faɗin, "Ke da ubanki ni nake miki magana kina sha min ƙanshi?" Ta faɗa tana zare mata idanu. Amina ta kalle ta amma ta kasa magana, a ranta tana tunanin Sakina ta zo lokacin da ba za ta iya maida mata martani ba, amma ta bari wancan mara imani ya tafi, wallahi ba za ta zagi Abba a banza ba sai ta rama. Ido ta ɗago karaf suka haɗa ido da ɗan malam da ke tsaye daga falo yana kallon su. Yana sanye da jallabiya baƙa da hula. Tasbaha ce a hannunsa kamar dawowarsa kenan daga masallaci. Amina tana ganin sa sai da gabanta ya faɗi. Da sauri ta ce, "Ki yi haƙuri, abu na kawo." Sakina za ta yi magana kenan ta ji muryarsa daga bayanta yana faɗin, "Sake ta Sakina." Sai a lokacin ta juyo tana kallon sa sannan ta sake ta, amma sai da ta murje mata ƙafa da takalmi da ke ƙafarta. Amina ta ji azaba amma bata nuna ba. Da sauri ta fice daga kicin ɗin kamar ta kifa, ko ɓarinsa bata kalla ba ta koma ɗakin da take. Tana shiga ta dafa ƙirji tana sauke numfashi. Kamar wata mara galihu haka ta koma saman kafet ta zauna. Ta yi tagumi, ba ta son hawa gadon ne, ba ta saba da irin shi ba. Sannan ta saba kwana cikin mutane. Akwai wata rana ma ita da Hamida suke kwana a gado ɗaya. Hamida ce ta mitan ta matse ta, amma Amina ta yi mata biris wai ga inda rayuwa ta kawo ta ita kaɗai kamar marar galihu. Tunda ta shigo ɗakin bata ƙara jin motsin su ba, sai can rana Sakina ta shigo lokacin har bacci ya fara fiskarta. Ko da ta buɗe ido sai ta ga ta dangwarar mata da plate ɗin abinci, ta yi tsaki ta fice. Dama yunwar Amina take ji domin ta yi alƙawarin daina zama da yunwa. In ta mata ɗan malam da matarsa ba su da asara. Da ta gama da plate ɗin ta fita ta kai kicin, bata ga Sakina bai sa ta tsaya ta buɗe fridge ta ɗauki ruwa ta sha ta ƙoshi. Ta koma ɗaki ta yarda ma Sakina ta kawo mata, fuskar nan tata kamar hadari saboda haɗewa. Ta balla wa Amina harara da ke zaune ba ta kallon sa. Sai ta fita ta ji dariya ya kama ta, a ran ta ce ba ni kaɗai yake ma mugunta ba har da matarsa. Ta san ba don mun shi ba ba ta isa Sakina ma ta kalle ta ba. Kamar ta sani tun abin da ta ce mai jiya da daddare ya dinga ɗaure mata, shi yasa sai ta gan shi sai ta zuba abinci ta kai ma Amina. Tana cika tana batsewa. Shi dai ko ƙara bi ta kan Sakina bai yi ba. Balantana Amina. Ita kuma Sakina daɗin ta ɗaya ganin Amina da ita da banza duk ɗaya a wajen Umar. Sannan suna waya da Anti Amarya tana mata komai, ita ta ce ta rinƙa ba mu Amina abinci ba komai suke da nasara. Washe gari tun safe Umar ya fita kan maganar biza ɗinsu. Kano ya je tunda ta za su tashi, sai dare ya dawo an sa bizar nan da kwana 4 za su tashi. Farin ciki ya ishe shi, sai kuma a ranar ya je can gida bayan tafiyarsa da Amina. Sun haɗu da Abba ya mai faɗan kada ya saurara ma Amina, in ta mai wani abu ya yi maganin ta, kada ya rikanta mata. Shi dai bai ce komai ba. Ta ya zai biye ma Abba ya taɓa ma Amina Hajiya ko Malam su ji labari? Ai sai su tsine mai. Ya samu dai ya lallaɓa ya ƙara gaba ba a gansa ba, balantana a ce wani abu. Tare da Malam suka yi sallar isha, daga nan ya shiga cikin gida ya gaida matan mahaifinsa. Shashin Hajiya ne na ƙarshe ya shiga, tana zaune a falo tana gyaran farcenta. Ya zauna nesa da ita a ƙasa suka gaisa, tana tambayar su Amina ya ce tana lafiya. Shiru na wani lokaci kafin ya muskuta yana faɗin, "Hajiya, na samu biza, ina ganin da kwana 4 zan tafi." Hajiya ta ɗago tana kallon sa kafin ta ce, "Allah ya kai mu, Allah kuma ya tsare." Kansa na ƙasa ya amsa da amin kafin Hajiya ta ce, "Yanzu ba da Sakina za ka koma ba kenan?" Kai tsaye ce, "Eh Hajiya." Hajiya ce, "Ai shikenan ma, na zata da ita za ka koma, na yi ma malam maganar Hamida da Hanne su koma can su taya Amina zama har ku dawo." Yana jin ta bai ce komai ba ta ci gaba da faɗin, "Amma tunda tana nan ai shikenan. Sai dai kafin ka tafi za ka siya mata ko ƙaramar waya ɗan malam." Kansa na ƙasa kafin ya ɗago ya ce, "To Hajiya, sai a siya mata."
Hajiya ta ce ya kamata gaskiya, tunda kaga ita ma Sakinar na da waya. Sannan duk in ka tafi can sai ku dinga magana ta waya da zaka siya mata, hakan zai fi. Dan malam dai nasa cewa to, domin gata gata kan Amina ta fi sa gata a wajen su Hajiya. Shiru ya ƙara gifta kafin wani lokaci ta ce yaran nan ma 'yan uwanta har yanzu ba su sake da kewar Amina ba. Na ce mata za su je cikin satin nan, tunda ma za ka tafi, bari in ka tafi sai su tafi su yi mata ko kwana 2 ne, na san za ta ji daɗi. Dan malam kansa na ƙasa, a ransa ya ce za ta ji daɗi tunda abokan iskancin nata suna kusa da ita. A fili kuma bai ce komai ba Hajiya ta shiga faɗa mai za ta je Maiduguri cikin watan nan. ‘Yar Yagana za ta yi aure. Ya ɗago yana faɗin Hajiya daman tana da wata ‘ya gabanta ne, na ɗauka Suhaili ne kaɗai autanta. Hajiya ta ce a'a, tana da ƙarama Zaituna, ita ce za ta yi aure. Bai wani damu ba ya ce Allah ya kai mu Hajiya, Allah ya bada zaman lafiya, ke kuma Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke. Ta amsa mai da amin. Kafin ta yi magana Hanne da Hamida sun shigo falon. Suna ganin ya ɗan malam suka nutsu suna gaishe shi. Ya amsa yana kallon su, ganin yadda suka yi wani iri. Hajiya ta kalle su tana faɗin na sha can za ku yi kwanciyar ku Hanne. Hanne ba ta yi magana ba, kanta na ƙasa. Hamida ta ce ni ce zan kwana a nan Hajiya. Hajiya ta ce shikenan, yau dai kuma Balaraba yaji ita kaɗai sai Jawad. Ba su ce komai ba, kansu na ƙasa. Hamida ke taɓa Hanne, ita kuma ta ƙi magana. Hajiya ce ta gansu, dariya ta kafin ta ce ku sha kuruminku, ƙarshen sati za ku je ku ga Amina. Baki suka washe suka haɗa baki wajen faɗin. Da gaske Hajiya? Hajiya ce yanzu ma muka gama magana da yayanku. Suka wani daka tsalle suka runguma juna. Wani kallo ya musu da yasa suka nutsu waje ɗaya. Ganin haka ya sa ya miƙe ma Hajiya sallama. Ta amsa mai tare da cewa ka ce ma Amina sa ni na nan zuwa, za su zo mata da saƙo, ta yi haƙuri. A ƙasan maƙoshi ya amsa ma Hajiya kafin ya fice daga shashi yana jin ihun yaron bayan ya fita, kai ya girgiza kawai. Falon malam ya koma suka yi sallama shi da Abba ne suna magana. Daga nan ya shiga motarsa zuwa gida. Ko da ya koma Sakina ta gama komai, ta ci kwalliya tana jiransa. Ta tarbe sa ta taimaka mai yayi wanka ya sauya kaya. Suka fito saman dining suka ci abinci. Sai a lokacin ya kalli Sakina yana faɗin kin kai mata abinci? Sakina ta amsa mai da kai. Ya ji daɗin haka, kai tsaye ce Allah ya miki albarka. Tana murmushin mugunta ta amsa da amin. Domin ta gama wasa wukanta, jira take ya saka kafa ya tafi. Sai Amina ta yi nadama wallahi. Washe gari ƙarfe 9:30 na safe. A daidaita ta shiga yana ta gudu dai ta kamar zai bar garin Gumel da ita. Sannan ta ga ya tsaya bakin hanya inda ba yalwar giftawa abun hawa. Fitowa ta yi sanye da dogon hijabi har ƙasa, ga niƙaf a fuskarta. Ƙaramar jakarta ta ɗauko ta bashi kuɗinsa kafin ta fara tafiya ta miƙa wata hanya. Ta yi tafiya sosai kafin ta fara hango ta zaune saman wani dutse tana jiranta. Sai ta zo ta gabanta sannan ta ce, a ci balbal fitilar sharri, ko babu mai kin kai safe. Kwalba ko kin fashe da sauran sharri, kibiyar ajali kike mai ratsa rigar ƙarfe. Madina ikon Allah, gaban ki fari bayan ki baƙi. Gaba salamun baya salamun, damisa mai mai da farar kura naman. Wata riyar dariya anti amarya ta saki. Lokaci ɗaya tana miƙewa tsaye, hannu ta bama ta tsayen suka tafa ji kake tas kafin ta ce ban kai ki sharri ba ɗayi ba, domin ni daman can ban taɓa aron fuskar Salihu ba. Ke kuma fa kin fi ni zama kwalbar sharri. Amintata da ke cin amana, sannan a yarje miki ki yi ha'inci. Tare suka ƙara saka dariya kafin ta yaye niƙaf ɗin da ta rufe fuskarta. Sai ga mamanmu ta bayyana. Cikin wani yanayi ta ce babu abin da zan ce da ke Madina sai Allah ya cika miki burinki. Sauran kaɗan na mallaki Sa'ido na a hannu. Madina kiris ya rage. Anti amarya da ke sanye ita ma da dogon hijabi ta ce ƙwarai na ga alama, amma me yasa kika ɓata min lokaci? Kin san tun yaushe nake tsugunne a nan wajen ina faman jiran ki? Mamanmu ta ce sai da ya fita sannan na samu na fito daga gidan. Kin san da yanayin da ake ciki. Lokacin da yana nan ne nake samun fita akai akai. In na ce zan shiga gidanku yanzu kuma gida ni kaɗai ce, Hamida na makaranta ita da Jawad. Kuskure kaɗan zan yi sai kika na ɓata komai. Anti amarya ta ce ki hanzari ina kan hanya ne. Ba mu so ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi masu yawa ta damƙa wa anti amarya tana faɗin. Shashashan wai bani ya fa na yi wa Amina siyayyar kayan amfani shine na yi sama da su. Anti amarya ta yi dariya kafin ta ce shegiya Balaraba. Mamanmu ta ce kul ɗayi ba nake, in kika kira ni Balaraba kamar ki rage ma kwalba sharri ne. Tare suka saka dariya kafin anti amarya ta ce malam fa ya fara ƙorafin kin daina zuwa yanzu, sai dai na zo ni kaɗai, kada ya fara tunanin ko dai kin samu biyan buƙata ne. Mamanmu ta ce ki kai masa wannan kuɗin na ƙarin kuɗin aiki ne. Magana zuwa kuma in za ki koma da ni za mu koma, na ce miki nan da sati 2 zan je Gusau bikin gidansu, sai na fake da guzma na harbi karsana. Anti amarya ta yi dariya sosai kafin ta fito da jakarta babba ta tura kuɗin a ciki. Ta ce shikenan bari na yi hanzari ba na son na yi dare. Kallon ta tai kafin ta ce kwana zaki? Kai tsaye ta ce in na yi dare sai gobe zan dawo. Zuwan daman na Sakina ne, so nake malam ya yi aiki kan Umar ya koma da ita Madina. Ba na son zamanta da wannan shegiyar 'yar taki. Mamanmu ta ɓata rai kafin ta a'a ki bari fa Madina. Allah ya tsare ni, ni uwar Zulfa nake da Zara kuma uwar Hamida. Anti amarya ta yi dariya kafin ta ce mamanmu mamanmu.
Ta kwaikwayi muryar Amina, a tare suka fashe da dariya suka tafa. Kafin mamanmu ta ce, uwarta na kabari. Wani tsari kika raka ta ne? Ni ban ƙara bi ta kanta ba tun zan da ta bar min gida. Anti Amarya ta ce, tsarin auren ya zo a banza ya ƙare a banza. Domin Sakina ta tabbatar min ita da banza ɗaya suke a wajensa. Kin ga kenan haka za ta gaji da zama har Malam da Hajiya su ƙulla abin su gaji su raba shi. Sannan na ce ma Malam ya ƙara mata rashin kunya da tijara ya sako shegiya. Mamanmu ta ce, ni kuma daga lokacin zan raka ta gaba. Bana so na ƙara buɗe ido na ganta a gidan nan har abada. Gidan nan nawa ne ni da ‘'ya'yana. Anti Amarya ta ce, kaɗan za ki jira. Burina zai gama cika. Ni ce dai na ga tafiya akwai tsawo. Burina kawai Sakina ta samu ciki ta haihu. In hakan ta faru kamar na gama cika burina ne. Mamanmu ta ce, ke ma lokaci kaɗan ya rage, dukkan mu wahalar mu ba za ta tashi a banza ba.
Anti Amarya ce, tabbas, domin ba zan gaza ba sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Zan tafi, yadda ake ciki zan kira ki. Mamanmu ta ce, ki sanar da Malam Sa'idu ya fara zuwa, amma ina so ya zama ni nake faɗi yana amsa ni. Anti Amarya ta ce, kamar 'yan amshin shata kenan. Gaba ɗayansu suka saka dariya kafin su tako a tare har bakin titi, kowacce a daidaita daban-daban suka hau. Ɗaya ta koma cikin gari, ɗaya kuma ta miƙe hanyar tashar garin Gumel. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.